أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya mana jagora. Bayani ne akan abu biyu wanda zan muku. Kamar yadda na sha faɗa, magani suna nan da yawa, sai dai illa rashin sanin mu da kuma bincike akan abubuwan da suke cikinmu kuma muke amfani da su, wanda za ka ga mafi yawancinsu abinci magani ne. Wannan karan bayani ne akan abin da ya shafi gwaiba, ganyen gwaiba da ita kuma kanta gwaiba. Tana da matuƙar muhimmanci matuƙa a jikin ɗan adam, sannan kuma a rayuwar ɗan adam. Ga mai fama da ƙurajen fuska, ƙurajen fuska, pimples ko wasu ƙananan ƙuraje da ba a gane kansu ba. Mace ta ko namiji ko mace, a samu ganyen gwaiba sai a mutssuka shi ko a daddaka shi, sai a murje shi a cikin ruwa, sai ya zamanto ana wanke fuskar da shi, a wanke fuskar da shi, a wanke fuskar da shi sosai. Ya zamanto ka ɗauki sati 3 kana wanke fuska da ƙuraje. Kowane irin ƙurji ne yake fito maka a fuska, kowane irin ƙuraje ne suke fito maki a fuska. Ki amfani da gwaiba, ɗanyen ganyen gwaiba, a murje shi, a murje shi, sai a riƙa wanke fuska da shi. Wannan haɗin gwadajjen haɗi ne, an gwada shi kuma ya yi. Kuma kai ma mai jina, ke ma mai jina, ku yi amfani da wannan gwaji na ganyen gwaiba. Duk wani kororo da wani abubuwa da suke fuskan mutum zai fita cikin yarda Allah. Domin shi ganyen gwaiba yana tare da wasu sinadarai masu ɗimbin yawa. Kwanaki na ba ku amfanin shi ta wani ɓangare, so yanzu kuma ga amfani ta wani ɓangare. Ko da ka ga mutum yana fama da ƙuraje ko wasu iri ne, duk yadda suke, da Allah a samu ganyen gwaiba a murje, a murje, a riƙa wanke fuska da shi. Za a yi mamaki cikin yarda Allah, cikin ikonsa. Muna muku fatan alkhairi. Idan ka ji wannan, da Allah ka sanar da wani domin shi ma ya aikata. Muna muku fatan alkhairi. Allah ya datar da mu. Idan mutum yana da buƙatar magani haɗaɗɗe kamar yadda muke faɗa, zai tuntuɓe mu a lambar da kuke gani, zai text message. Idan kuma ƙarin bayani ne, za a kira mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma. Allah ya datar da mu. Ina muku fatan alkhairi. Sai mun haɗa wani makon. Ma'assalam.